'Yan uwa, na ji shugabanni an fara tunani mai kyau tun daga kan mai girma Murtala Sule Garo da mai girma ɗan majalisar tarayya Jibril Ƙofa da mai girma Darakta General Baffa Babba Ɗan Agundi. Babu shakka waɗannan maganganu da kuka yi maganganu ne wanda ya kamata duka mahankalta 'yan siyasa a jihar Kano ya kamata mu duba, saboda an ce don hankali ya rai ya ɓaci, to hankali bai kamata ya ɓata ba. Gaba ɗayan mu dai jihar Kano ne ita ce abin alfaharinmu, kuma duk inda muka kai muka zo ita muke wakilta kafin mu je mu wakilci Najeriya. Su manyanmu wanda suke cikin wannan yanayi na rashin jituwa, dukkansu Kano ce ta ɗaga su, kuma rashin fahimtar da yake tsakaninsu yana cutar da Kano, yana cutar da al'ummar jihar Kano. Ba don komai ba, saboda da a ce kansu a haɗe yake, abinda Kano za ta samu da yadda za a ji tsoron Kano don kada a taɓa ta, da kuma irin alherin da za a jawo wa Kano, to ba da yanzu mun wuce wannan mataki da muke ciki yanzu. Saboda haka ni a matsayina na Sale Jili na goyi bayan waɗannan kiraye-kiraye da shugabannin nan guda uku suka yi, kuma ina kira ga duk wani mai son jihar Kano, mai son siyasar jihar Kano ta wuce yadda take yanzu, tunda da da mu ake koyi, ya jawo yanzu mutane da yawa na waɗansu jihohi suna nuna cewa mu Kano kamar ma ba mu san kanmu ba, saboda kawai rashin haɗin kan manyan shugabanninmu wanda muke bi su, muke koyi da su. Saboda haka na goyi baya 100% na cewa da hanyar da za a bi a bi domin waɗannan shugabanni namu, musamman kamar yadda Baffa Babba Ɗan Agundi ya faɗa, a haɗo har da girma Sardaunan Kano da shi kansa Sanata Kabiru Gaya, a haɗa su a tabbatar da cewa Kano a dunkule take. Ya zama na in shugabanci ne na ƙasa, ai mutum ɗaya ne zai yi, ba mutanen nan manyan nan guda uku su ne kawai za su, dukansu ne za su je suna neman shugaban ƙasa ba. Idan shugabanci ne na jam'iyya na ƙasa wanda jagoranmu, ubanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi, mutum ɗaya ne zai yi, inda shugabanci ne na ƙasa. Haka shugabanci na ƙasa da mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake nema, ai mutum ɗaya ne da zai yi. Ba za mu haɗu mu kamata a duk wanda yake a ciki. Yau mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje na shugabanci na ƙasa, kamata ya mu goya masa baya, mu tabbatar da cewa wakilcin da yake a ƙasa wakilcin jihar Kano ne. In ne jam'iyyar APC ta kyau shi ne kasan na haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan ya samu shugaban ƙasa, ai ba za a ce dan wata jiha, dan jihar Kano ne, kuma alheri za a samu fiye da yadda ake samun yanzu a jihar Kano. Haka mai girma Sardaunan Kano Ibrahim Shekarau, haka Sanata Kabiru Ibrahim Gaya da sauran waɗanda haɗin kan ka iya jawo a ci gaba. Saboda haka ina kyakkyawan goyon baya da addu'a da kuma 100% ina tare da duk waɗanda suke da irin wannan wato niyya ta tabbatar da cewa an samu haɗin kai na waɗannan shugabanni. Babu shakka, kamar yadda Ƙofa ya faɗa, ba dole ba ne a ce sai an zo an yi siyasa ɗaya, amma idan wani abu ya taso na jihar Kano, waɗannan shugabanni su haɗu su nuna Kano suke buƙata, kowa ya tafi je siyasarsa. Wanda duk in rawaito ta ɓangaren siyasarsa ya Kano zai to. Saboda haka haɗin kan muke, za a fi ba da tsoro, za a fi shakkan mu, za mu kuma jawo ci gaba da taimakawa jama'ar wannan ƙasa ta mu.